Idan kana so ka gane wasan da ake yanzu, ga wani waje nan a nan kamar haka da aka sa live event, sai ka taɓa shi kamar haka. Da zarar ka taɓa shi kai tsaye, ka ga yanzu wannan wasa an daɗe, ba daɗe da gama shi ba. Duk da cewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kwatsewa da ku a cikin wannan channel taku mai farin jini, wato channel ɗinmu ta Jabeery TV. Kamar yadda muka saba kawo muku application ƙayatattu a cikin wannan channel tamu, to hakika ma mun zo muku da wani application kamar yadda kuka gani a rubuce a sunan bidiyon. Ok, kai tsaye wannan application zai matuƙar ƙayatar da ku. Na tabbata dukkanin wanda yake a ta'ammali da wannan wato ainihin ƙwallon ƙafa kenan zai ji daɗin amfani da wannan application. To amma kafin mu shiga zuwa cikin bayani kan kawo wannan shi application kai tsaye, ga wanda bai danna mana subscribe a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV ba, kai tsaye da zarar ya shigo zuwa cikin channel ɗin kamar haka, zai tarar da cewa wannan kalma ta subscribe tana a matsayin ja kenan. Da zarar ya mazge ta ta fuskar dangwala ta da ɗan yatsansa kamar haka. Ok, to daga nan zai ka ta koma wato ainihin baka. Tana koma baka, idan ka lura anan za ka ga ta fito da wata alama mai kaman ƙararrawa kamar haka, sai ka taɓa ƙararrawar. Amfanin taɓa wannan ƙararrawa shine dukkanin ƙararrawar, idan ka taɓa wannan ƙararrawar shine zai baka damar cewa dukkan wani bidiyo da muka ɗora za a iya sanar da kai a notification kan cewa eh, Jabeery TV sun ɗora sabon bidiyo. So da yawa za ka ga mutane ba su san mun ɗora bidiyo ba idan ba link ɗin suka gani mun yi sharing ba. To dalilin da yasa mutum baya ganin bidiyo idan mun ɗora, hanya ita ce kamar haka. Ma dama baka danna wannan wato ainihin all ɗin nan ba, to ba za ka taɓa ganin bidiyo ba idan mun ɗora, sai dai idan ka shiga cikin channel ɗin shine za ka iya gani. To da zarar ka taɓa wajen da aka taɓa all, da aka sa all kamar haka, to dukkan wani bidiyo da muka ɗora za ka iya samun sa. Yanzu za mu taɓa ta kamar haka. Ok, to za ka ga ta ɗan fito da wasu ɗan abubuwa ta gefe gefenta. To da zarar ta nuna ma wannan alama, yana nuna cewa dukkan wani bidiyo idan muka ɗora za a sanar da kai cewa kan mun ɗora wannan bidiyo. Ok, to kai tsaye za mu shiga zuwa cikin wato bayani akan wannan application. To amma kafin mu je da bayani zuwa cikin application ɗin, shi kansa application ɗin babu shi a Play Store, domin kuwa gaba ɗayansa Play Store ma babu shi a ciki gaba ɗaya. To kai tsaye hanyar da za mu sa muku wannan application, kai tsaye za mu sa muku shi a channel ɗinmu ta wato ainihin Telegram. Dukkan wanda yake buƙata zai iya shiga ciki ya yi downloading, ko in ce ya sauke shi a wannan shafi namu na Telegram, wato ainihin Jabeery TV. Kai tsaye zan sa muku link ɗin channel ɗin tamu ta Telegram a cikin wato ainihin description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka shiga zai kai ka zuwa Telegram kai tsaye zuwa cikin pejin, sannan ka yi download ɗin wannan application. Kai tsaye zan sa dai application ɗin a ciki ta yadda za ka ɗauko shi ba tare da ka sha wahala ba. To amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, ko in ce cikin wato ainihin bayani akan application ɗin, kai tsaye mu ɗan shakata da wannan intro, sannan daga baya idan mun dawo sai mu ɗora. Ok, a taƙaice idan muka ce mun sa bidiyo a mun sa link na bidiyo a description, ko in ce na application a description, kai tsaye hanyar da zaka bi ka gane wannan bidiyon da muke muku yanzu shi zaka danna kan sunan, misali kan sunan kamar haka. Kana taba kan sunan zai buɗo maka kamar haka. Nan zaka ga mun sa ga link ɗin website ɗin. Yanzu misali kai sai ka taba shi, wannan bulan rubutun sai ka taba shi kamar haka. A yayin da ka taba shi, kai tsaye zai buɗo ma zuwa cikin wato ainihin wannan website. Ok, kai tsaye da zarar ka shigo zuwa cikin website ɗin, kai tsaye gashi nan kaga an sa a nan yadda za ka kalli duk wani wasan ƙwallon ƙafa. Gashi nan da a rubuce. Kai tsaye da zarar ka iyo ƙasa kamar haka, sai ka taɓa kan rubutun nan kamar haka. Ok, da zarar ka taɓa kan rubutun zai baka dama ka buɗe dukkanin rubutun gaba ɗaya. Nan duka bayanai ne da suka shafi wato ainihin application ɗin. Kai tsaye za ka iya tsayawa ka karanta. Gashi nan duka da yaren Hausa aka rubuta shi. Gashi nan haka dukkanin sa. Sai ka jawo, ka jawo, ka jawo, ka jawo zuwa ƙarshen ƙasa. Kana zuwa wajen ƙasa za ka ga nan an sa danna nan da jan rubutu, ko ka ga an sa download. To kai tsaye dukkanin wani abu da ka taɓa nan zai kai ka wajen da za ka shiga zuwa cikin channel ɗin, zuwa cikin shafinmu na wato ainihin Telegram. Kai tsaye za ka yi download na wato ainihin wannan application. Wannan ita ce hanyar da za ka yi. Ok, barkamu da sake dawowa zuwa cikin bidiyon. Eh to, gyara zamanka sosai don na kana gyara zama domin ganin wannan wani irin application ne. To na tabbata application ɗin zai ƙayatar da kai domin za ka ji daɗin amfani da shi. Kai tsaye za mu buɗe fuskar wato ainihin application da suke cikin wayoyinmu. Da zarar mun sauke a cikin wayarmu, za mu zo ƙarshen application ɗinmu na can ƙarshen ƙasa kenan. To kai tsaye wannan ita ce wato ainihin fuska ta application ɗin kamar haka. Da zarar mun buɗe application ɗin kamar haka, za mu ɗan jira shi ya buɗe kamar haka.
Ok, fuska ta farko da zai fara kama a cikin wannan application ita ce fuska kamar haka. Yauwa, kafin na ci gaba da wato ni ainihin bayani akan wannan application kai tsaye, amfaninsa shine dukkan wani wasa da ake haskawa, abin da ya shafi ƙwallon ƙafa, Premier, La Liga, World Cup, Champion da dai sauransu. Kamar yadda a wannan lokaci ana buga wato ainihin wasa na, ina tunanin La Liga ne, to kai tsaye zaka iya kallon wannan wasa a wayarka ba tare da ka je zuwa gidan kallo ba. Dukkan wani wasa da ake yi, kai tsaye zaka iya kallon sa kana kwance a ɗaki a gida ba tare da ka fita zuwa ko ina, balle ma a ce ka tafi zuwa gidan kallo ba. A dalilin da yasa ba za mu dan gwada buɗe muku gani ba kan cewa dalili ne mai ƙarfi, domin suna da ainihin copyright a cikin wato ainihin dukkan wani wasan ƙwallo da ka sani. Buɗe shi a cikin channel ɗinka yakan iya jawo mutum matsala har ta kai da in bai yi wasa ba za a iya rufe masa channel ɗinsa ko kuma ya sa masa strike. Ok, to kai tsaye dai misali idan kana so ka gane wasan da ake yanzu, ga wani waje nan a nan kamar haka da aka sa live event, sai ka taɓa shi kamar haka. Da zarar ka taɓa shi, kai tsaye ka ga yanzu wannan wasa an daɗe ba daɗe da gama shi ba. Duk da cewa application ɗin yana wato ainihin yare ne na Larabci, to amma gashi nan za ka ga an sa intahat mubarat, wato wasan ya ƙare kenan. Gurin da zaka gane ana yin wasan, za ka ga a nan haka akwai alama ta wato ainihin number one a haka. Misali, bara mu ɗan koma baya kaɗan haka. Idan kana so ka gano wasan da ake bugawa a daidai lokacin da ka buɗe application ɗin, za ka taho nan ka taɓa live event ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, misali dukkanin wani wasa da ake yanzu zai watsu masu a nan haka. To amma wannan da yake a cewa an riga an yi shi ɗan mintuna kaɗan da suka wuce, za ka ga ya sa intahat mubarak. To gurin da za ka gane gurin da ake haska wasan, sai ka zo daidai nan haka. In ma baka iya Larabci ba, sai ka zo daidai nan haka, za ka ga wata alama da aka sa dukkanin wani namba. In ma namba ɗaya aka sa, in ma namba uku aka sa, to sai ka riƙe namba, sai ka koma baya. Sannan sai ka zo ka zaɓi ɗaya a cikin nan haka. Yanzu ba za mu shiga ta farkon nan kamar haka. Idan muka buɗe ta farkon, to kaga an sa beIN Premium 1, nan kuma an sa beIN Sport 1. To a cikinsu za ka zaɓa sai ka shiga, to za ka ga wasan da ake. Kamar yadda na faɗa muku, dalilin da yasa ba za mu buɗe ba, akwai copyright da suke sawa a dukkan wani harka ta shafi wasa da ake bugawa a daidai lokacin ko kuma wanda aka daɗe da bugawa. Wannan dalilin yasa ba za mu buɗe ba, domin kada ya ba mu matsala a cikin channel ɗin. Ok, ba wai iya amfanin kallon ƙwallo ne application ɗin yake da shi ba. Dukkanin wani channel na wato ainihin Arabic channels kamar Al Jazeera da dai sauransu. Yanzu misali gashi nan an sa Arabic channel, sai mu buɗe shi kamar haka. Da zarar ka buɗe shi nan, dukkanin wasu channel ne da ake labari da Larabci da dai sauransu, da dai dukkanin wasu abubuwa da ka sani na wato ainihin ƙasashen Larabawa. To kai tsaye nan za ka same ta, kuma za ka iya shiga ka saurara dukkanin wani labarai da ake Larabci idan kana jin Larabci. Sannan ba iya amfaninsa kenan ba, yana daga cikin amfaninsa akwai wato ainihin MBC channel. Za ga akwai wanda suna buƙatar kallon MBC 2, MBC Action, MBC Max da dai sauransu, Zee Aflam, duka ne za ka iya shiga cikinsa. Yanzu nan misali ga MBC 2 waɗanda suke sanannu kenan, ga MBC Max, ga shi nan dai Bollywood, MBC Bollywood, dukkanin wani application ne ko in ce dukkanin wata channel da ka sani ana haskawa a receiver a TV, to kai tsaye wannan application ɗin zai baka dama ka buɗe ta ba tare da ka sayo wani satellite kana shan wahala ba. Ok, a taƙaice dai nan dai duka shine wato ainihin abubuwa da suke haskawa. Dukkanin zaka iya shiga ka ga dukkanin wasu abubuwa da ake haskawa live ba tare da ka sha wahala kana zuwa gidan kallo wajen kallon ƙwallo ko kuma kallon wani MBC ba, ko kuma ka tsaya kana sayan wani satellite ba. Ci gaba ya zo sosai sosai, kuma ana ci gaba da abubuwa na technology a duniya. Kai tsaye wannan shine ƙarshen bidiyo namu. Kada ku manta ku danna mana alamar like domin tana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai fa wajen ƙara sambaɗo muku wasu application masu kyau da kuma bidiyoyi ƙayatattu da za su ƙayatar da ku. Don haka mu kasance da ku, ko in ce mu jame da ku a bidiyo na gaba.